Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 17. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J Moon Home tare da ni Aishatu Idris Abdullahi a kowane lokaci. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda a nan ne muka tsaya. Ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari. Shiru ta cikin motar tana jin hira da hayaniyar su Zainab ɗin da Baba Gana. Kanta jingine da makarin kujera tana jin wani ɓacin rai kaɗan kaɗan. Tsuwa wayarta ta yi, alamun kira ne ya shigo cikin wayar tata. Ta ɗaga ta duba, sannan daga bisani ta amsa. "Sisi, shine kika yi tafiyar ki kika bar ni ko? Ya zan yi to? Ina ta jiran ku shiru ba ku dawo ba. Ga lokaci na tafiya." Ɗan shiruru malam ta yi sayan ta ce, "Sisi, ko na ɓata miki rai ne? Na yi neman ki kan na fita har na gaji ban ganki ba. Dole na haƙura maka wuce." Idanunta ta limshe tana ƙoƙarin tuna me ta gaya wa Sisin ta ne. A hankali ta saki murmushi wanda har Rumanan sai ta jiyo shi. "Ba wani abu ne fa Sisi, kada ki samu damuwa. Yar uwa, na ga kuna tare da yaran Rayyan, babu damuwa aiko? Ki dawo yanzu, ina son ganin ki." Ta ji muryar Rayyan maimakon Rumana. "Kamar yaya?" Ta ji tambayar ta subuce mata a bakinta. "Kamar yadda kika ji." Sai kawai ta cire wayarta daga kunnenta ta kashe ta baki ɗaya, don ta fuskanci Rayyan so yake ya raina mata hankali. "Ya dai?" Ta ji Baba Gana na mata tambayar. "Lafiya lau," ta faɗa tana yaƙi. Duk da sanyota da yake cikin hayaniyarsu, ta kasa ce musu komai har suka ƙarasa gurin. Duk da tarin 'yan matan da ke kara kaina a gun da ya ƙawatu matuƙa, amma sai ta samu tebul da ke can ƙurya da ɗakin taron ta keɓe kanta. Hakan take jin rashin sukuni cikin zuciyarta. Duk yadda ta kai ga son sanya walwala cikin fuskarta da zuciyarta, abin ya faskara. Dole ta ɗan saki kaɗan tana maida Baba Gana hirar da yake mata, don kada ya tsammaci wani abu ne haka nan da take yi. Tsawon mintuna 30 ana gabatar da abin da ya tara su a gurin, yayin da ta ci gaba da zama inda take ɗin ita da Baba Gana. Daga nan suna hango duk abin da ke faruwa. Daga can ta hango Rumana na ratsa mutane da teburan da ke ciki da harabar gun. Ido ta zuba mata har ta ƙaraso inda take zaune. Cikin murmushi Rehana ta ce, "Halaya ya Rayyan ne kawo ki ko? Irin wannan sauri haka shaf shaf?" Har ɗaya hannayenta ta yi cikin fushin wasa tana ɗaure fuska. "Mu da muka damu da ke amun biyo ki. Ki je, ya Rayyan yana kiran ki." Kai ta girgiza. "Allah ya sa lafiya." Hannu ta ware, "Oho, wannan karan kan ba zan tare miki ba, ko da laifi kika yi, na gaya miki tun da kika taho kika bar ni." Karamin dariya Rehana ta saki. "To aini na san ban muku laifin komai ba Sisi. Ki je, gani nan zuwa yanzu insha Allah." Sai da Rumanan ta harare ta sannan ta yi gaba. Dariya Rehana ta bi ta da shi tana cewa, "Afuwa Sisi mana, ba haka tsakaninmu." Hirarsu suka ci gaba da yi da Baba Gana, tamkar ma ta mance da kiran Rayyan ɗin. Minti kusan 10 tsakani ba zato ta tsinci Rayyan tsaye gaban tebul ɗinsu. Sanye yake da ƙananan kaya, T-shirt mai dogon hannu, ruwan bula wato dark blue da wandonta. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Sosai kayan suka haska fatarsa, idanunsa sanye da sunglasses mai faɗi, yayin da kwantacciyar sumar kansa ta sake yin lif sai sheƙi take. Ba ƙaramin ɗaukan idanun 'yan matan da ke gurin yayi ba. Rayyan ɗin na musamman ne, duk hasadarka dole ka faɗi hakan. Yanayin ƙira da halittar da Allah ya masa ya sanya yawancin waɗanda ba su san shi ba sukan yi tsammanin sam bai san wani yare wai shi Hausa ba. Shirin ya faru ne saboda lokacin da ya shigo ɗin gurin ya nutsu ana sauraron jawabi daga bakin abokin ango, domin da dama ba su san shi ba. Idanun Raihana sun gane mata hakan, sai ta ji wani abu na taso mata wanda ba ta raba ɗayan biyu. Kishi ne, sai dai kanta take wa kishin ko ‘yar uwarta, wannan ne kuma bata sani ba. Taku yake irin na cikakkun matasa har ya iso inda suke zaune ɗin. Tun ɗazun ta gan shi, amma sai ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Kallo ɗaya ta masa ta ji ya yi mata kwarjini. Jikinta sai ya mutu laƙwas. Ta ji duk wani kuzarinta da karsashinta ya fice lokaci guda, tamkar wanda suka ji tsoron ganin Rayyan ɗin. Fuskarsa a haɗe ba tare da ya dubi Baba Gana ba ya wuce ya ce da ita, "Wuce mu je." Ya sanya hannu yana ɗaukar jakarta da ke ajiye saman kujera. Shiru ta ɗan dubi Baba Gana, ita yake kallo ba tare da ya ce komai ba. Ta sake mai da idanta ga Rayyan, yana tsaye kyam cike da wata iriyar izza da isa. Sai ta kasa cewa komai face miƙewar. Ta dubi Baba Gana, "Ina zuwa." "Ba damuwa."
Shi ma ya amsa mata a taƙaice. Wannan saunan shi ya hana ki zuwa ko kuwa da zan kira ki sama da minti 30 ina jiran ki? A ɗan ruɗe ta waiwaya tana fatan Allah ya sa Baba Gana bai ji sunan da Rayyan ɗin ya yi kiransa da shi ba. Tana gaba yana binta a baya. Ya wani haɗe rai ya yi kicin kicin yayin da idanuwa suka yi yawa a kansu, kowannensu ɗacin rai ya kama shi. Shi yana kishin mazan da ke gun yayin da ita ke kishin matan. Ajiyar zuciya ta saki a hankali ta fuskanci kamar Baba Ganan bai ji ba. Ai ya isa ne, ko ka manta ɗan uwana ne? Ni kuwa na san hakan, amma kuma bai yi isar da zan kira ki ya tare ki ba. Kada ki yarda ki sake maimaita irin wannan kuskuren. Baki ta murguɗa kana ta turo shi gaba lokacin da suke ficewa daga hall ɗin. Ni yake murguɗa a baki? Kin san kaɗan daga aiki na na cinye su yanzun nan na gana rashin kunya nan gaba. Ya faɗa cikin dakiyar fuska tare da jan tunga ya tsaya yana dubanta bayan ya zara gilashin fuskarsa yana duban nata ƙwayar idon da ke cikin medicated glass ɗinta. Ta rasa abin da za ta ce, ga mari ga tsinka jaka, kawai ji ta yi hawaye na shirin zubo mata. Ka daina min abin da kake min yaran Yan, son ki ne kuma ba zan daina ba, yanzu na fara, ya faɗa tare da jan gefen mayafinta. Ta sa hannu ta janye mayafin sannan ta ci gaba da binsa. Ba ka jin kunya ne yaya Rayyan? Ga ni ga Rumana, kana son yar uwarta ba tare da saninta ba? Shin da wani irin ido kake iya kallonta ko kuma? Shiru tai saboda ganin sun iso bakin motar. Hannuwa ya sanya ya buɗe mata gidan baya tare da maida mata da amsa. Ku mata ku kuka san wannan. Mu muna duba abin da yake daidai ne ba abin da ya dace ba. Ya faɗa yana watsa mata wani irin kallo. Dole ta shiru saboda idanun Rumana wanda ke zaune gaban motar. A hankali ta sanya jikinta cikin motar, sannan ta kwashe kafafunta da suka yi sanyi ta shigar da su. Su ma har lokacin idanunta mai cike da ƙwalla na kansa, wai ko zai duba rauninta ya janye ƙudurinsa. Sai dai ko kaɗan bata san wani saƙo take aikawa ruhi da gangar jikinsa ba. Wasu abubuwa yake sake gani tattare da ita da ke sake tafiyar da shi sosai. Yana jin wani irin so mai ƙarfi na fuskarsa. Cikin wata iriyar kasala ya maida murfin motar ya rufe, kana ya zagaya mazaunin shi ya zauna. Ina ga Sisi dai kora da hali kawai kike mana mu bar garin ku ko? Rumana ta faɗa tana danna wayarta. Wani abu ya tsirgawa Raihana sai ta ji wani iri irin abin da bai taɓa shiga tsakaninta da Rumana ba, wato saɓanin fahimta. Allah sarki, wannan shi ake kira da rashin sani wanda ya fi dare duhu. Duka abin da take yi tana yin sa ne don Rumana ba tare da ita Rumanan ta sani ba. Bata san cewa ƙoshi ta samu kuma take ƙoƙarin kwana yunwa ba don saboda farin cikinta. Tana gujewa tarayyarsu su uku ne lokaci guda kuma a tare don gudun faruwar wani al'amari. Rayyan na son haifar musu da jirkicewar kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninsu kenan. Murya a sanyaye Rayyan ta ce, "Haba Sisi, bai kamata ki faɗi haka ba. Kin fi kowa sanin wace ce Rayhana ko?" Afuwa Sisi na, ni ma ba wani abu nake nufi ba. Tsokana ce dai kawai irin ta sisinki. Yar tsalle, in ji Rumana ta faɗa tana dariya. Ita ma dariyar ta yi duk da bata kai har cikin zuciyarta ba. Kiran Amir da ya shigo wayarta shi ya katse sauran maganar tasu. Tana sane yau ta sauya wani salo na daban saboda Rayyan ɗin. Ta wani saki jiki tare da narkewa ta dinga zuba masa hira mai daɗi. Ta kuwa ƙona Rayyan ɗin sosai. Zuciyar 'yar maza ta motsa, ya dinga fidda numfashi mai zafi shi kaɗai. Wani kishi mai zafi ya dinga shiga tsakiyar zuciyarsa. Yana jin cewa ya kamata ya kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninsu don ya samu damar cimma burinsa. Yayin da ta sake dilmiyar da Amir cikin tafkin ƙaunarta, ya sake susucewa don bai taɓa samun haka daga gare ta ba. A nan yake gaya mata antinsa, wato matar babansa da yake hannunta, tana son ya kawo ta ta ganta su gaisa. Babu musu ta sanar masa cewa tana dawowa daga Maiduguri za ta sanar masa ya sanya masa rana. Sai ta ga Rayyan ɗin na fakin ƙofar wani babban supermarket, alamar nan suka zo, sannan ta yi sallama da shi, ta kashe wayar ta maida cikin jaka. Shi da Rumana na gaba yayin da ta bi bayan su har suka shiga ciki. Bangaren kayan maza ya ce su zaɓi duk abin da suke so kafin ya kammala. Rumana ta narke ta ce sai ta bi shi ta taya shi zaɓi. Bai ce mata komai ba sabida zafi da ran shi ke yi. Yayi gaba ta bi shi baya. Ta juyo ta ce Rehana ta zaɓa masa abin da ta ga ya dace da su, ta bi ta da to. Kujerar da Rehana ta zaɓa masa abin da ta ga ya dace da su, ta bi ta da to. Kujera ta samu ta yi zamanta tana kalle kallon su.
Ba ta da niyyar ɗaukar ko da tsinke ne. Kusan mintuna 30 suka kwashe sannan ta ga bullowarsu. Turus Rumana ta yi, "A'a, ya na ganki a nan zaune Sisi? Ban ga alamun kin ɗaukar mana komai ba fa." Rayyan ɗauke kansa ya tare da yin gaba abinsa, kamar bai gane me ke faruwa ba. Kama hannunta Rumana ta yi suka fara kewaye gurin. Lafaya ta ɗaukar musu masu bala'in kyau mai tsada ta bare baran asali kala biyu, sai jaka da plat ɗin takalmi mahaɗin lafayar duk iri ɗaya. Ita kanta Raihana kayan sun burge ta, don ta sani sisinta dama ba daga baya ba wajen iya zaɓen abu mai kyau don yayi. A gun biyan kuɗi suka tadda shi, aka haɗa da nasu aka lissafa ya biya. Akan hanya ya tsaya wani restaurant mai kyau ya siya take away, sannan suka isa gida. Kusan ƙofar gidan a cike take saboda 'yan dina da ke ta dawowa. Ƙaryar fitsari take ji ta musu, ta yi shigewar ta gidan ta bar su da siyayyarsu. Rumana bata shigo ba har sai da Rehana ta gama shirin kwanciya. A wani ɓangaren kuma, tun daga ranar bata kuma bari sun sake haɗa hanya ita da shi ba. Ranar Lahadi da daddare bayan sun dawo daga kai amarya, Rumana ke gaya mata gobe za ta bi yaran yan su wuce Kano. Ya ce gidan babu kowa ba daɗi. Wani abu ta ji ya taɓa zuciyarta saboda ta yi zaton tare za su koma da Rumana, tun da gobe take son zuwa wa dangin babanta. Ya yi kyau kam, ni kam da sauran ziyara gabana, abin da ta ce kenan. Ƙarfe 8 suka gama shirin su, har bakin motar Rayyan ɗin ta raka Rumana. Tun ranar sai yau ta gan shi. Tamkar ma wani abu bai faru ba haka ta dake ta gaida shi tare da yi musu godiyan zuwa da addu'o'in sauka lafiya. Ta ce su gaida Ummu bayan uwar tsarabar da umminta ta ba da a kai wa gidajen iyalan gida biyu. To a ɗayan ɓangaren kuwa, duk da ta yi kewar sisinta, haka ta ture gefe ta shiga kuma dangin abbanta. Ina suka sa ina suka ajiye, haka suka dinga yi da ita. Kaf ɗinsu babu wanda bata je ta kwana masa ba, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Sannan kuma shi ya sake ja mata lokaci komawar ta Kano, don sai ta yi wata guda cur sannan ta dawo cikin dangin umminta. Tun Rumana na ƙorafi har ta koma mita, da ƙyar ta lallaɓa ta kan cewa tana hanya, kada ta damu. Duk lokacin da ta tuna ko da ta koma ɗin abin da ke gaba yana jiranta, duk sai ta ji komawar ta fita a ranta. Wani lokaci zuciyarta kan bata ƙwarin gwiwa na babu abin da wani abu da zai ci gaba da faruwa, tunda har yau tun ranar da suka bar Maiduguri bata ƙara ganin kira ko saƙon Rayyan ba. Ko da yaushe addu'a take Allah ya sanya ya haƙura ne. Sautari sai ta kammala addu'ar kuma sai ta dinga jin wani iri tare da ganin baiken kanta da take roƙar Allah ya nisanta tsakaninta da Rayyan ɗin, duk da yadda take ji a zuciyarta. Duk sanda ta tuna hakan sai kuma wani sashi na zuciyarta ya tuna mata wane ne ya Rayyan. Hawaye kan zuba sosai cikin idanunta, takan kaɗa kai tare da sake tabbatarwa da kanta cewa ko da Rayyan ne kaɗai namijin da ya rage a duniya, ta haramta wa kanta aurensa saboda Rumana. Ta yarda ta kuma amince za ta yi sadaukarwa ko da hakan na nufin ƙarewar jin daɗin rayuwarta albarkacin ƙauna, soyayya da abota da ke tsakaninta da 'yar uwarta. Wani lokaci idan ta yi zurfi cikin irin wannan tunanin sai ta ji zuciyarta na zafi har ta kasa controlling ɗin temper ɗin da take ji. Babu ko tantama tana son Rayyan so irin wanda zai yi wuya ka iya fassara yadda kake ji. Duk wani ƙoƙari na dakiya, shariya da faɗa masa magana mara daɗi idan ta tana jin tamkar kanta take hukuntawa ne, don zafin da take ji a lokacin ita kaɗai ta san irinsa. Rayyan ne irin namijin da ta dinga yi wa kanta fata da sha'awa tun kafin ta san darajar kanta. Tun kafin ta san irin shi ɗin ne zuciyar take da muradi. Wata iriyar halittar zuciya Allah ya bata mai nutsuwa da gane daidai tun tana ƙanƙanuwarta. Hakan ya sanya take iya gane ɗabi'u kyawawa abun koyi tun da wuri. Hatta da ummanta tun a lokacin ta sha mamakin nutsuwa da kaifin fahimta da Allah ya bawa Rehana a ƙananan shekarunta. Sai ta cinye wata 2 a Maiduguri, hutunsu ya kusa ƙarewa sannan ta fara shirin komawa gida. Tana jin tamkar ta yi ta zamanta ne cikin danginta kusa da mamanta, ta ci gaba da jin ɗumin mahaifiyarta. A yanzu ji take tamkar ba ta da kowa. Rumanin take gaya damuwarta su samu mafita tare. A yanzu wani ƙaton abu ya gitta tsakaninsu. A yanzu ba ta da wani abokin shawara, ba ta da wani majibincin lamari, ba ta da wani wanda za su iya raba damuwarsu tare, wanda hakan ya sake taka muhimmiyar rawa wajen ɗorawa zuciyarta nauyi mai yawa.
Ranar Lahadi ta bar garin Maiduguri, wanda bata isa Kano ba sai bayan sallar magariba. A wani ɓangaren kuma, yara ne suka fara shigar mata da kaya, sannan ta bi bayansu. Da su idanunta suka fara cin karo, sai dai fuskarsa ta fara gani saboda shi ke fuskantar gate ɗin gidan, yayin da Rumana ke zaune gabansa tana fuskantarsa. Har za ta wuce sai suka haɗa ido da shi. Ta ɗora ɗamarar nuna masa har yau yaya yake gare ta, ba wani abu daban ba. Hakan ya sanya ta nufi inda suke. Zuciyarta ta yi wani irin bugawa har tsakiyar kanta, sai ta limshe ido tare da ƙoƙarin saisaita kanta, sannan ta sake buɗe idanun nata. Har yau hannayensu na sarƙafe da juna, Rumana na hawaye. Sai ta taka a hankali ta dafa kafaɗar Rumana. Juyowa ta yi suka haɗa ido. Tsalle ta daka ta runguma Rehanan tana mata barka da dawowa, sai kuma ta sake barkewa da wani kukan. Ɗaga ta ta yi daga jikinta, ƙirjinta na bugawa, addu'a take, "Ya Allah, kada ka sa wani abu Rayyan ya gaya wa Rumana dangane da dangantakar zukatanmu da har ya sanya ta cikin wani hali." Jikinta na rawa, haka ma bakinta. Ta ce, "Lafiya Rumana, me ya same ki yanzu? Dan Allah ya Rayyan ya kyauta min kenan, ya yi wa zuciyata adalci?" Ta faɗa cikin muryar kuka. Ji ta yi ƙafafunta na barazanar kayar da ita, don haka ta sake dafa Rumana da dukkan hannayenta biyu. "Me ya ce miki Rumana? Me ya yi miki?" "Sisi, wai course zai koma UK ya yi har na wata 6, kusan gab da lokacin bikinmu kenan fa." Wani abu ta ji ya tsirga mata har ta kasa ci gaba da tsayuwar. Ta nemi ɗaya kujerar ta zauna, wadda sam saboda tsabar rudewa bata fuskanci ma gaf take da Rayyan ba. Nan nauyar ajiyar zuciya ta saki, sanin ta ce, "Kin san Allah, ba ƙaramin razana na kika yi ba." Idanun Rumana a gwale ta ce, "Sabida me?" Da sauri ta yi ƙoƙarin canza akalar zancen. "Na yi zaton wani mummunan abu ya miki ne Sisi na. Kin san ban da kamar ki." "Haba Sisi, amma dai aikin san ba a yi wa zuciya ta adalci ba. Har yau fa bai wuce shekara guda da baro UK ɗin ba, sai da ya dawo muka sake sabawa, sannan ya ce zai sake koma. Gaskiya ya Rayyan, ni dai ban yarda ba," ta faɗa tana dubansa. Dukkan alamu sun nuna da gaske take. "Already ba mun gama zancen da ke ba Rumana? Ci gaba ne ya same ni fa. Idan na kammala course ɗin, na gaya miki, tamkar wata dama ce da na samu da zan gina nawa kamfani ɗin na kaina ko?" To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.